Masha Allah, Masha Allah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Karka karaya shine takenmu, juya ₦20,000 ta koma miliyan 5 a cikin wata 12 da izinin Allah ta hanyar sai da gurasa da sauransu. Alhamdulillah, Alhamdulillah, muna nan muna ci gaba. Yau 7 ga watan Oktoba shekara ta 2025 insha Allahu ta'ala. To alhamdulillah, ga mu nan mun fito kuma mun kasa mun tsara. Muna shirye-shiryen fita talla da izinin Allah. Ga mai buƙatar gurasa ba da oda a garin Abuja, muna nan a Dakwa. Dakwa opposite Kamba Plaza, za ka iya mana magana haɗaɗɗiya ko ɗanya, ko kuma kana so ka ba da sadaka ko kyauta, duk kana iya magana, ko suna ko biki, za a iya haɗo maka ita takeaway. Muna haɗin takeaway 500 sama insha Allahu ta'ala, ya danganci requirement ɗin da kake buƙata. Kamar yadda muke gani, ga lambar mu nan, za ka iya oda insha Allahu ta'ala. Alhamdulillah, Alhamdulillah, karka karaya shine takenmu. Babu wani abu da za ka ji matasa suna zagewa babu jari shi yake hana su sana'a, wannan ba gaskiya ba ne. Duk ɗan abin da kake da shi, ka yi tunanin ci abin da za ka kawo na ci gaba al'ummarka, abin da suke buƙata, ba dole sai ka kwafi abin da wasu suke ba. Shi ne idan ka yi haka kai ma za ka samu nasarar da duk kake nema bi izzati Rahman. Amma in ka tsaya koyo daga wasu abubuwan da wasu suke yi, ko da na wasu ne ka inganta shi. Yanzu mu gashi tsarin mu kenan na packaging ɗinta, sannan muyi sealing ɗinta, mu sanya ta a robobi, mu fita talla shago shago, rumfa rumfa, gida gida, saƙo saƙo, lungu lungu, duk mai buƙata mu je mu kai mashi, sannan mu anso 'yan canjin mu ko mu dawo mu sake haɗa wata da izinin Allah. To alhamdulillah, Allah ya mana jagora. Target ɗinmu dai na wannan watan shine cinikin ₦3 miliyan da izinin Allah na sasai da wannan gurasa. To saboda haka mutanenmu na online da physical gaba ɗaya, muna buƙatar mutum 3,000 su saya mana gurasa ta ₦1,000 ɗaya. Ko da ba za ka ci gurasan nan ba, duk inda kake kana iya tura kuɗinka naira ka 1,000, mu kuma insha Allahu za mu bayar da ita sadaka ko kyauta ga mai buƙata. Buƙatar mu dai muyi wannan ciniki na ₦3 miliyan a wannan wata da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.